Kana kan kujerar mulki ana ma barazana sai ka batta, gashi kana gani kai ne gwamna amma kuma an saka a gaba sai ka haƙura. Wani kuma yana gefe ya ɗana wallahi sai ya kwata, sai ya karɓa, sai ya hau rigima dai ba za a zauna lafiya a duniya ba.
Dole sai na faɗi gaskiya a kan maganar siyasan Kano, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Babbar magana. A karon farko malam ya fito ya tona asiri a kan maguɗin da ake nema a yi a kan siyasar Kano, ma'ana a kan gwamnatin Kano, kamar yadda a yanzu haka ya fito ya fasa ƙwai a kan abin da ake nema a yi wa Abba Kabir Yusuf, kamar yadda a yanzu haka ya cire tsoro, ya cire kunya, ya fatattaki Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Inda yanzu haka za mu saka maka cikakken bidiyon ka kalla akan furucin da ya fito yi. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko malam ya cire tsoro, ya tona asiri akan maguɗin da ake nema a yi akan gwamnan jihar Kano, wato kuma za a yi wa Abba Kabir Yusuf, inda a yanzu haka ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai, kuma ya bayyana cewa su ba za su fasa faɗar gaskiya ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru da su. Inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa ka saurara ka ji irin abubuwan da ya bayyana, domin ya faɗi abu mai mahimmanci kuma hakan gaskiya ne. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kana kan kujerar mulki ana ma barazana sai ka batta, gashi kana gani kai ne gwamna amma kuma an saka a gaba sai ka haƙura. Wani kuma yana gefe ya ɗana wallahi sai ya kwata, sai ya karɓa, sai ya hau rigima dai ba za a zauna lafiya a duniya ba. Wannan ba rigima ta siyasa da kuke gani tun daga lokacin sahabbai ba ake yin ta zuwa yau. Ka san ko babu ranar dena ta. Wanda ya san tarihi ya san yanzu me nake faɗa. Kar ka manta fa Abdulmalik bin Marwan yana cikin fa mutanen da ake cewa Quraysh. Babba ne fa a fuskar nasaba. Amma ya zo ya aiki da sojoji irin su Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, mutanen Thaqif. Ya zo ya kashe jikan Sayyidina Abubakar, Abdullahi bin Zubair, saboda mulki. Haka aka yanka shi, aka sare kan, aka gicciye wanda manzon Allah in ka ji yaban da ya akan Abdullahi bin Zubair kanka sai ya kulle. Amma saboda mulki da rigiman mulki suka gicciye shi. Asma'u mahaifiyarsa, yayar Nana Aisha radiyallahu anha, matar Zubair bin Awwam daga cikin Republican Guard na manzon Allah, ta fito ta ga ɗan nata a rataye. Kuma dama ita ta mai wasiya, ta ce ko za a kashe ka kakka sauka daga kujerar mulkin ka, kwara a kashe ka. Kuma haka aka kashe shi. Menene me sabo? Duk abin da kaga ana yin nan ba wanda malaman addini ba san shi ba, ba wanda ba su karanta ba, ba wanda ba su san jiya da yau na abin da yake faruwa ba. Da haka duk wanda yake tsammani wai za a daina gabzawa tsakanin fati kaza da fati kaza, har abada. Kuma tun a wancan lokacin malamai suna tsoma baki akan siyasa, irin su Sa'id ibn Jubair sun tsoma baki akan siyasa. Sai kaga wani yau subhanallah, mutane hankalinsu ya gushe, wai malamai ne yau ba a so su yi magana akan siyasa. To sai kuma waye zai magana akan siyasa?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin yadda malam ya fito ya tona asiri akan abubuwan da suke faruwa akan maguɗin da ake yi a mulki, inda a yanzu haka ka san cewa a yanzu haka Nasiru Yusuf Gawuna yana neman ƙwace kujerar Abba Kabir Yusuf, ganin yadda a yanzu haka talakawa suke jin daɗin mulkinsa. Haka zalika kuma a yanzu haka duk mutanen jihar Kano suna Allah Allah cewa kada Nasiru Yusuf Gawuna ya karɓi wannan mulkin, domin kuwa ba mulki zai tsakani ga Allah ba, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana hakan.
Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa Abba Kabir Yusuf shine cancantan gwamnan jihar Kano wanda zai kawo sauyi a jihar Kano, duba da irin ayyukan da ya fara yi a yanzu. Kuma a yanzu haka a maganar da muke muku, talakawa a yanzu haka ba sa marmarin cewa ko da wasa Abba Kabir Yusuf ya ajiye kujerarsa ya ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, ganin yadda aka yi a gwamnatin baya ta Ganduje, ganin yadda talakawa ba su ji daɗin mulkin ba. Hakan ne yasa yanzu haka ba sa marmarin shi ma Gawuna ya karɓi mulkin, domin abin da Ganduje ya yi shi Gawunan zai yi. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan furucin da suka ji na malam da ya fito ya bayyana akan abin da yake faruwa. Kowa yana faɗar ra'ayinsa akan abin da yake ganin ya cancanta. Haka kai ma mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.